Bahaushe yana cewa da ɗan gari akan ci gari. Wallahi akwai maciya amana a cikin mu, azzalumai, wanda da su ake haɗa baki ake cutar da mu. Ka san babu inda mai mulki yake samun naƙasu a cikin mulkinsa ya samu wazirai maha'inta, maƙaryata, wanda ba sa iya faɗar gaskiya. Yanzu ko malami ne ya shiga cikin mulki ba zai iya gaya wa mai mulki gaskiya ba. In kana cikin mulki, ko da musamman ma irin wannan mulki na Najeriya, ko da rashin gaskiya aka yi, baka iya fitowa ka faɗi rashin gaskiyar nan, kuma baka iya zuwa ka gaya wa mai mulki cewa abin da aka yi da abin da aka yi ba daidai ba ne, saboda kujerarka kar a cire ka. Haka zaka tara 'yan iska waɗanda ba su damu da kowa ba sai kai, kai ɗin ma kuma so ake sai dai a faɗi abin da zai faranta maka ranka. In ba haka ba, ana cikin wannan ƙadiyya ta waɗannan yara da gwamnati ta tsare ake zaluntar su, wani mawaƙi ya fito wai yana waƙa saboda ya ɗauke hankalin mutane. Wallahi da ana faɗa ana cewa bawan Allah nan sai abu ya faru sai ya zo yayi waƙa don ta ɗauke hankalin mutane daga kan abin da yake damun su, wallahi ban yadda ba. Amma wannan abun ya sa na yadda da waccan magana da ake faɗa. Yanzu tsakani da Allah, waƙa ya kamata yayi akan a ƙwato haƙƙin yaran nan, ko waƙa ya kamata yayi akan wani wai Abba ya tsaya da ƙafarsa? Ina ruwanka da Abban? Jam'iyyar ku ɗaya, jam'iyyar ku ɗaya. Amma yanzu so yake ya fito da wata matsala wacce za ta sauke mutane daga kan abin da ake tattauna, saboda ba 'ya'yansa a ciki, babu 'ya'yansa a ciki. An cuci mutane, wai har wani yana fitowa yana cewa wai ɗaga tutar wata ƙasa cin amanar ƙasa ne. Ana 'yan Biyafara shekarar su nawa suna ɗaga tuta? Su da so suke ma sai an raba ƙasar. Shekarar su nawa suna ɗaga tuta suna cewa su ga tutar ƙasar su, kuma a cikin Najeriya, a cikin yankin Najeriya suke, me aka iya musu? Amma saboda mu ba mu san 'yancin kanmu ba, za a ɗan ɗibi wani mata'un ƙalilan a ba wasu, a dinga zuban mana da mutunci, ana zaluntar mu ta hanyar wasu ɗaiɗaikun mutane daga cikin mu, karnukan Yahudawa. To muna kira, ka sani wallahi duk abin da zaka tara akwai ranar ƙin dillanci. Zaka tsaya a gaban Ubangiji, zaka mai bayani da Larabci. Wallahi Allah sai ya tutsiye ku, sai kun yi bayani da Larabci. Duniyar ba ɗaya bace. Duk ku gama shakkiyancin, ku gama zalunci, ku gama cin mutuncin mutane, akwai ranar ƙin dillanci. Ka ji da kyau, ina so saƙon nan ya je gare ka. Ana tattauna akan wannan matsala, kawai ka ɗauko wani wai Abba ya tsaya da, ina ruwan mu da wani Abba ya tsaya da, a fito da waɗannan yaran. Kuma waɗannan yaran su ya kamata kai waƙar an zalunce su, ba wani Abba ya tsaya da ƙafarsa ba. Karnukan Yahudawa, karnukan masu mulki azzalumai, ana ta azabtar da mutane, kun kasa yin magana sai dai ku kare gwamnati saboda ɗan abin da ake baku. Ku al'umma ku duk a kashe al'umma ku, in dai ku za ku samu ɗan abin da za a baku.